Kai Ahlus sunna ne tsantsa, komi Allah ya ce, Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Ga dangalallen wando, ga gemu, ga aswaki, gashi kana tafiya kana sunkuya haka. Inna Allah ma'as sabirin. To shaidan in ya ga ba yadda ya iya da kai, sai ya koma cikin ayan nan, wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika. Sai je tara rundunarsa, sai ce ku zo mu yaƙe shi kawai. Wannan ba zai ji lalama ba, wannan baya jin magana, ku zo mu yaƙe shi. To aka sai shaidan ya je, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Sai je samu waɗansu 'yan iskan gari, sai ce kawai ku je ku tare shi a hanya ku casa shi. Ko je samu wani ɗan tasha wanda baya da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa, sai kawo rigar malanta sai ya sa masa, sai ya zo cikin social media ya ɗura maka ashar. Kuna fahimta? Inda karatun ne aka bashi a ce zo ka yi karatun, ba zai iya karatun ba, amma ya iya aikin shaidan, ya iya ashariya, ya iya zagi, da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye duk zai haɗa su ya zage su. To sai shaidan sai ya turo shi, sai ce je ka yi mun faɗa da shi. Wannan shine yusallitu alaihim junudahu. Sai je ɗebo rundunarsa sai ya turo maka. Ko malami mai wa'azi na gaskiya tsakaninsa da Allah ya yi nasiha, 'yan siyasa su ce za su yi faɗa da shi saboda da su yake yi, su sa shi a gaba. Ko malami da yake wa'azi na gaskiya tsakani da Allah akan aji tsoron Allah, su kuma waɗanda suke gani yana shiga musu ƙafa, su kuma su zo su ce za su take masa burki. Ko ɗan uwansa malamai ya samu ya su shiga cikin wasu wanda suke da hasada su yaƙe shi, kawai dai ya sa maka 'yan adawa. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. Sai a samu waɗansu daga cikin azzalumai su haɗa baki da waɗansu, sai su taru su yi faɗa da kai, sai su yaƙe ka. Kai kana son gaskiya, su kuma suna faɗa da gaskiyarka. Wannan shine makamin shaidan na ƙarshe.